الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 10 ga watan Jumada Thaniya, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 12, 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako na ranar Laraba a wannan masallaci, wanda muna karatu cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda wannan shine zai zamo majalisi na biyar a cikin jerin karatutukan wannan tafsiri da muke yi. A darasinmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 12. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 13, faɗin Allah ta'ala: zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Aya ta 13. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Allah ta'ala ya ce zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce zalika al'azabul waqi'u bihim. To wannan azaba wanda ya same su, azaban nan da ta afka musu, ya same su ne bi annahum shaqqullaha, bi annahum shaqu ay khalafu, saboda su sun saba wa suka saba wa Allah wa rasulahu, sun saba wa Allah da manzansa. Wannan shi yasa azabar da ya same su ɗin nan ya same su. Wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, ba kuma su kadai ba, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa inna Allah shadidul iqab, to lalle Allah mai tsananin ukuba ne lahu gare shi, shi wanda ya saba din. Malai ce wa hadhihi alqaida amma, wannan qa'ida ce wata take gamammiya. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to Allah subhanahu wataala mai tsananin ukuba ne. Dangantakar wannan ayar da wadda ta gabace ta, ayar ta'lil ne na abin da Allah subhanahu wataala yayi na dora muminai akan mushrikai a ranar yaƙin Badar. Ana faɗar sababi da ya sa Allah subhanahu wataala ya ba wa muminai nasara akan mushrikai a wannan rana da aka yi yaƙin Badar. Wannan ya faru ne bi annahum shaqullaha wa rasulahu. Abin da ya same su ɗin nan ya same su ne saboda su sun saba wa Allah da manzansa. Su mushrikai sun saba wa Allah da manzansa. Sai kasance lafazin shaqu yana nufin mana sabawa. Ta'lil ne lima qablahu, zalika ɗin nan ismul ishara ne, yana komawa zuwa ga abin da ya faru a baya.
Wannan ba'un din da aka ce bi annahum ba'u sababiyya ce, ai bi annahum, wannan ba'un din sababiyya ce, tana fa'idantar da at-ta'lil, shi yasa aka raba waccan jumla da wannan. Ma'ana sababin da ya janyo musu wannan uqubar saboda su shaqullah, sun saba wa Allah. Shaqu ay harabu wa khalafu wa janabu, saboda su sun yaki Allah, sun saba masa, sun kaurace wa umarninsa. Domin asalin kalmar shaqaqa yana nuni zuwa ga insida fi shay, tsagewar abu, ma'ana abu ya tsage. To aka yi amfani da ita wajen nuna mai sabawa. Idan ka sabawa waninka sai zama kamar kai kana wani tsagi ne, shi yana wani tsagi daban. Ay hadha al-fi'lu min darbi ha'ula'i al-mushrikin fawqa al-a'naq, wannan aikin da ya faru na dukan mushrikai da aka yi ta yi saman wuyayensu, kamar da ayoyin da suka gabata suka nuna, da Allah ta'ala ya ce fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. To wannan abin da ya same su na dukan wuyansu da Allah subhanahu wataala yayi umarni a yi ta yi da takobi, wa darbi kulli bananin minhum, da kuma saran kowane yatsu, gaba ta yatsu daga gare su. Idan aka sare wuya, to wannan ya nuna gangar jiki ba za ta yi fa'ida ba, an kashe mutum kenan. Idan kuma aka sare masa yatsu, to ba zai iya riƙe takobi ba. Mako mayaki idan ba zai iya riƙe takobi ba, kuma babu mayaki, sai dai gudu. To wannan abin da ya faru na ayi ta saran wuyansu da Allah ya ce ayi ta saran yatsunsu, wa tasliti awliyaihi alaihim, da kuma ɗora waliyansa da yayi a kansu, wa ilqa'ir ru'bi fi qulubihim, da kuma jefa tsoro da Allah ya a cikin zukatansu. Duk wannan ya faru ne innama huwa jaza'un wa iqabun lahum, sakamako ne da kuma uquba gare su, li'annahum faraqu amrallahi wa rasulihi, saboda su sun rabu da umarnin Allah da manzansa, sun yaƙi umarnin Allah da manzansa, sun saɓawa umarnin Allah da manzansa. Fasaru fi shiqqin wa taraku al-haqqa fi shiqqin akhar, sai suka zama su suna wani tsagi daban, suka bar gaskiya kuma a wani tsagi na daban. To kuma haka al'adar Allah take, wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, wane yake karan nan? Ku tare mana karan nan, ko kai ne? Kai ne? To ka ji tsoron Allah alarama in kai ne. Wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa inna Allah shadidul iqab, to lalle Allah mai tsananin uquba ne. Sai zama wannan tazil ne, wani ya amshi wayan nan daga hannunsa can aje a kashe ta. Wannan tazil ne ya ummu kullu man yushaqiqillah, wannan kamar wani reshe ne, kamar wata wutsiya ce aka yi a nan wadda take game duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, kowane ne. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to wannan ayar ta shafe shi. Wa ya ummu asnafal aqaid, sannan kuma yana game dukkanin asnaf, wato dangogi na aqidu. Duk wata aqida da ta saba wa Allah, ta saba wa manzon Allah, ba a gina ta akan sunnar Manzon Allah ba, to uquba mai tsanani za ta shafi duk wanda yi wannan. Uquba mai tsanani za ta shafe shi. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya ayaga da manzon Allah, ya saba wa sunnarsa bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi wani hanya wadda ba nan mu'minai ba, ba hanyar sahabbai ba, ba hanyar magabata na ƙwarai ba, to za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, sannan mu shigar da shi wutar jahannama, tur da ita a matsayin makoma. Makoma ta zanto ita ce jahannama, to ta yi muni. To shine a nan duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to tsananin ukuba yana jiransa, kowa ne. Sai zama nan an yi izhar fi mawdi'il idmar, don bai ce wa man yushaqiq huma, sai aka ce wa man yushaqiq Allah wa rasulahu, duk da an ambace su a baya. Zalika bi annahum shaqu Allah wa rasulahu, kenan kamata ya kawo damiri a ce wa man yushaqiq huma fa inna Allah shadidul iqab, amma sai aka yi izhar fi mawdi'il idmar, aka ce wa man yushaqiq Allah wa rasulahu, saboda a cusa mahaba, a sa kurjinin Allah da manzansa a cikin zakatun mu'mini, a kuma bayyana kamalar shana'ar saba musu, saba wa Allah da manzansa abin da ya munana, don kuma a yi ish'ar zuwa ga illar da ya sa aka yi musu wannan azabar, wanda shine saba wa Allah da manzansa. Wannan shine amfanin kawo wannan Suna na zahiri a maimakon dabiri. Ai wa man yukhalif amra Allah wa amra rasulihi, duk wanda ya saba umarnin Allah da umarnin manzansa, ya rabu da yi wa Allah da manzansa da'a, to fa inna Allah yu'aqibu, Allah zai masa uquba. Kuma shi Allah subhanahu wata'ala shadidul iqab ne liman arada iqabahu, mai tsananin uquba ne ga wanda ya nufin yi masa uquba. Yana daga cikin uqubar da Allah yake yi wa wanda ya nufin yi masa uquba, ya ɗora waliyansa a kansa, ya ɗora waliyansa a kansa su yi masa uquba. Yana daga cikin hanyar da Allah yake bi kuma ya ɗora wani azzalimi akan wani azzalimi. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Wani lokacin sai a sa wani azzalimi ya cuci dan uwansa azzalimi saboda abin da suka kasance suna aikatawa na zalunci. Anan muna fahimtar daga cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu wa man yushaqiqillaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab. Akwai tasrihi da aka yi na sababin da yasa aka yi ma wa'annan mushrikan uquba, sai ya zama wannan kamar habaici ne ga masu imani dan su ƙara zagi dantse wajen yi wa Allah da manzansa da'a. Domin yin ayaga da Allah da manzansa sababi ne da yake janyo uquba. To ashe ko da baka yi ayaga da manzan ba, matuƙar ka saba masa, ko da baka yi raba gari da shi ba, in dai har ka saba masa, to wannan zai iya yiwa azaba ta samu mutum, zai janyo azaba ta samu mutum. Domin saba wa manzan Allah, ko da baka yi ayaga da shi ba, ka raba gari da shi, saba masa, mujarradin saba masa yana janyo uquba. Duk da uqubar ba za ta kai wanda ya ayaga da shi ba, amma mujarradin saba masa kawai yana janyo uquba. Shi yasa a yaƙin Uhud saba wa manzan Allah da suka yi ya janyo wato reshe ya juye da mujiya. Da su suke da nasara, daga bayan nasarar ta dawo kansu, aka yi ta karkashe su, sai da aka kashe wajen mutum 70 daga cikin sahabbai, saboda wasu da suka saba wa umarnin manzan Allah da ya ce su tsaya akan dutse kasa sauko, amma kuma suka sauko. Shi yasa Allah ya ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle wa'annan da suke saba wa umarnin manzan Allah su yi hankali, kar wata fitina ta shafe su ko kuma azaba mai tsanani ta kama su. Saba wa Allah, saba wa manzan Allah, ka san wannan abun sunna ne, sunna ce ta manzan Allah, haka manzan Allah ya ce a yi, ga kuma hadisi ingantacce akan wannan matsalar, amma ka ce a'a kai kana mazhabar malikiya, da ka kai ba za ka yi aiki da wannan hadisin ba, ko kana mazhabar hanbaliya ba za ka yi aiki da wannan hadisin ba, ko kuma a'a ko shugabanninku ko shehunanku ba haka suka nuna muku ba, bayan ga hadisi ƙararren ingantacce baka shakka akan ingancinsa, to wannan zai iya janyo wa mutum uquba a duniya, sannan kuma zai iya janyo masa uquba a lahira. Allah ya kare. Allah ya ce zalikum fadhuquhu wa anna lil kafirina azaban nar. Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce zalikumul azab, ma'ana wancan azaba da aka yi musu, fadhuquhu aka ce ku dandane shi ayyuhal kuffaru fid dunya, ku dandane wannan azabar ya ku kafiri a duniya. Yace wa anna lil kafirina fil akhirati, kuma lalle kafirai a lahira suna da azaban nar, suna da azabar wuta. Yace suna da azabar wuta muhattamun wadda take tabbatacciya. Wa kadhalika malam Gumi ya ce kuma haka li ba'dil fusaq al muslimin azabun nar. To haka wani sashi na fasikai a cikin musulmi su ma suna da azabar wuta, masu aikata fasikanci a cikin musulmi wanda suke saba wa Allah da gangan, wanda ba su kafirce wa Allah da manzansa ba amma suna saba wa Allah da manzansa, to su ma wannan suna da azabar wuta. Ce illa annahum la yadumuna fiha, abin nan la yudawwamuna fiha ko la yadumuna fiha, sai dai su ba za su dawwama a cikin wutar ba idan sun shiga, kama fil hadisi, kamar da ya tabbata a hadisi, ba za su dawwama ba tunda suna tare da asalin imani, ko ba daɗe ko ba jima za a cire su a mai da su aljanna. Shine bambancin su da kafirai. Amma su ma za su ɗanɗani azabar wuta sakamakon saɓa wa Allah da manzansa, sai wanda Allah subhanahu wataala ya lulluɓe shi da rahama, wato ya so ya yafe masa, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ko wanda ya dace da wani mai ceto daga cikin masu ceto suka cece shi, to shi ma wannan sai ya zama ya tsira daga azaba, ko kuma ya shiga cikin wutar sannan kuma daga baya ya zama kuma an tsamo shi kafin lokacin sai ya cika. Dangantakar wannan ayar da wacce ta gabace ta, a can a yayin da Allah ya bayyana cewa duk wanda ya yi ayaga da Allah da manzansa to Allah mai tsananin uquba ne, To a nan kuma sai Allah yake so ya bayyana sifar uqubar, yadda uqubar za ta kasance. Zai iya ta kasance azaba ce ta gaggawa tun daga duniya, kuma zai iya kasancewa azaba ce da za a yi musu ita bayan sun koma lahira. Yace zalikum fadhuquhu, ay hadha huwa al'azabu wan nakal alladhi ja'altuhu lakum ayyuhal kuffar. Wannan shine azaba da uquba wadda na sanya muku ita ya ku kafirai, almushaquna lillahi wa rasulihi, wanda suke saba wa Allah da manzansa. Fadhuquhu, ku dandani wannan azabar mu'ajjalan fid dunya, wanda aka gaggauto muku da ita tun daga nan duniya. Ana nufin azabar da ta same su a yaƙin Badar. Azabar da ta same su a yaƙin Badar, aka yi ta sare wuyayensu, aka yi ta sare yatsunsu, aka kashe wasu daga ciki, aka kama waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi. Ta wannan azaba ce da aka gaggauto musu da ita tun daga duniya. Faɗin Allah da ya ce zalikum fadhuquhu, wannan mubalaga ne fi ta'zib wal intiqam, kai makura ne wajen nuna azabtarwar da aka yi musu. Larabawa sukan cewa maƙiyi idan wani mummunan abu ya same shi sukan ce zuq, ka ɗanɗana, ɗanɗana ka ji, ma'ana ka ɗanɗani azaba. Sannan kuma yana zuwa a matsayin tahakkumi, kamar ana musu ba'a ne, dan asalin ɗanɗano ana amfani da shi ga abu mai daɗi. To idan aka yi amfani da shi ga abu da yake marar daɗi mai raɗaɗi, sai zama kamar ba'a da tahakkumi ne ake wa mutum dan a sa masa, ƙara sa masa baƙin ciki a zuciya. Wasu malamai suka ce a yayin da abin da ya faru da mushrikai ya faru da su a yaƙin Badar, na kisa da ya same su da kama su da aka yi a matsayin fursunonin yaƙi, ya zama wata azaba ce ‘yar kaɗan in an danganta da azabar da take jiran su a lahira. Sai aka kira wannan azabar zauƙan, kamar ɗanɗanawa ne, bari ku ɗan ɗanɗana kafin ku je can. Wannan azabar da aka yi muku ta karkashe ku da sassare muku yatsu da kama wasunku a matsayin fursunoni, kamar mace ce tana dafa nama, to sai ta ɗan ɗanɗana kafin ta ji abin in ya nuna ya yi zamzam, kafin a zuba cikin kwano a ɗiba da kyau. Sai zama wannan azabar da aka yi musu a yaƙin Badar kamar ɗanɗano ne. An gane, li'anna dhauqa yu'rafu bihi ta'amul yasir, shi ɗanɗano da shi ake gane ɗan ɗanɗano ɗan kaɗan da shi, li yu'rafa bihi halul kasir, dan a san halin da yawa. Sai ya zamo azabar da aka gaggauto musu da ita tun daga nan duniya kamar ɗanɗano ne ɗan kaɗan su ɗan ɗanɗana in an danganta da azabar da za ta same su a ranar gobe kiyama. Shi yasa Allah ya ce wa anna lil kafirina azaban nar, kuma lallai tabbas kafirai suna da azabar wuta. Ay wa alamu anna lakum wa li ghayrikum min al kuffar aidan azaban mu'ajjalan fin nar. Da ku din da kuka saba wa Allah da manzonsa aka karkashe ku a yaƙin Badar, da duk wani kafiri da zai kafirce wa Allah, to yana da azabar wuta a ranar gobe kiyama. Suna da azabar wuta a ranar gobe kiyama. Nan ma aka yi izhar fi mawdi'i dhamir, don ba a ce wa anna lakum azaban nar, sai aka ce wa anna lil kafirina azaban nar. Wannan tawbihun ne bil kufr, dan a nuna munin kafirci, a kuma nuna dan a yi ta'lil, ta'lil ne ta'lilul hukmi bihi, dan a nuna kuma hukuncin da ya sa ko kuma illar da ta sa aka yi musu hukunci da azaba shine kafircinsu. Shi yasa aka ce wa anna lil kafirina azaban nar, dan a nuna dalilin da ya janyo azabar wutar shine kafirci. To wannan shi yasa aka yi izhar fi mawdu'il idmar. Sannan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. Mana Abubakar Gumi Allah ya ji kansa ta rahama ya ce summa tatarraqa bi dhikri asbabin nasr. Sannan Allah sai ya kwankwasa game da ambaton sabubban nasara.
Ambaton sabubban nasara, allazi huwa biyadihi, wanda wannan nasarar a hannunsa yake, kamar da ya faɗa a baya. An yabzula almu'minuna wus'ahum, shine mu'minai su malala duk ƙoƙarin su, su baza duk ƙoƙarin su, su sa ƙoƙarin su. Wa huwa alladhi yaqtulu al-kuffar, amma Allah shine wanda zai kashe kafira. Su dai su yi yana su ƙoƙari, amma Allah shine zai kashe kafira, shine wanda zai kashe su. Wa abin nan, wa yanjahu ramiyya hina turma, shine kuma wanda zai sa kibiyar da aka harba ta yi nasara, ta samu abin da aka harba a lokacin da aka harba kibiyar. Kai iyakaci ka yi saiti kawai, ka ja ka saki, amma isar da ita zuwa ga makogaran kafiri, wannan aikin Allah ne. Sannan wa yudhifu tadbir al-kafir, kuma Allah shine zai raunana duk wani shiri da wani makirci na kafirai. Ko da sun kulla wani makirci, sun yi wani shiri na makirci, to Allah subhanahu wataala shi zai raunana wannan makircin nasu. Fala yuflihuna, da haka ba za su yi nasara ba. Faqala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfan, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafurta, zahfan ay mujtami'in, shine a lokacin haɗuwa, ka annahum likasratihim yazhafun, kamar dai su kafuran ko kuma saboda su sojojin tsakanin na kafuran da na musulmi, saboda yawansu kamar dai suna rarrafe ne, kamar jan gindi suke yi, ba tafiya suke yi ba saboda yawansu. To idan kuka haɗu da su, fala tuwalluhum al-adbar, kada ku juya musu baya, munhazimina, kuna masu gudu, kar ku juya musu baya kuna masu gudu. Dangantakar ayar da wacce ta gabace ta a can, a yayin da Allah subhanahu wataala ya bayar da labarin cewa da sannu zai jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, sannan ya umurci muminai su riƙa dukan saman wuyayen kafiran da kuma yatsunsu. To a nan kuma sai Allah ya zaburar da su akan yin haƙuri a lokacin haɗuwa da makiya, ya kuma hana su game da guduwa a filin yaƙi. Ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru, idza laqitumul ladhina kafaru zahfan, ya ku masu imani, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafirta zahfan. Lafazin az-zahfu shine at-taqarub, ma'anansa taqarubul qaumi ila al-qaumi fil harb, wato kusantowar wa'insu mutane zuwa ga wa'insu mutane a lokacin yaƙi. Aw ad-dunuwu qalilan qalilan, ko kuma kusantowa da kaɗan da kaɗan, shine zahf. Da haka da ya ce zahfan ay mutaqariban ba'dukum ila ba'd, sashin ku yana mai kusantowa zuwa ga sashi. Asalin kalmar zahafa tana nuni zuwa ga al-indifa wal mudhi quduman, shine tunkudawa, tafiya kuna masu tafiya cikin dandazo na yawa. Akan ce zahafa sabiyu ayin sahaba ala maqadatihi qabla an yamshi. Ya aka ce zahafa sabiyu, ma'ana jariri yana jan gindi kafin ya fara iya tafiya, sai ya riƙa jan gindi, yana jan gindi kafin ya fara iya tafiya. Haka kuma duk wata dabba da take jan ciki, abin da take ana ce masa zahaf, kamar maciji kenan. Almashi ala batnihi yuqalu zahafa, duk abin da yake tafiya akan cikinsa sai a ce zahafa. An gane? To an yi tabirin halin haɗuwarsu da masdari, aka ce idza laqitumul ladina kafaru zahfan, zahfan masdar ne, mubalaga fit tashbih, za a kai makura wajen nuna kamantacceniya. Da ya ce zahfan ai hala kaunikum zahifina muharibin, a halin kasancewar ku kuna masu jan jiki, kuna masu yakar makiya, saboda yawansu ta yadda ba a maganin motsin ɗaiɗaikunsu, saboda yawansu duk da suna motsawa da sauri, amma saboda yawansu sai ake ganin kamar jan gindi ne suke, kamar ma ba sauri suke yi ba. Shi yasa aka yi amfani da kalmar zahaf. Aka yi itlaƙin kalmar wato zahf akan waɗanda suke yin tafiya zuwa ga maƙiya a filin yaƙi. Tafiya suke yi suna tunkarar maƙiya, sai aka yi tabirin wannan tafiya nasu da zahfun. Me yasa suka ce li'annahu yadnu ila al-aduwwi bi ihtiras, saboda suna kusantar maƙiya ne cikin takatsantsan, wa tarassudi fursa, da kuma ƙoƙarin jiran samun wata dama da za su kai farmaki. Sai zama wannan abin da suke yi a hankali ba Ba da gaggawa ba, fa ka'annahu yazhafu ilai, kamar dai jan jiki suke ko jan ciki suke yi zuwa ga makiya. An gane ko? Tunda ba da sauri ba ne kowace zai taho a haɗe, a towa ake a hankali, kowa yana lura da abokin yaƙinsa, yana son ya ribaci wata dama wanda zai kai farmaki. Sai ya zama ma'anan wannan, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza qabaltumul kuffara, idan kuka fuskanci kafirai, wa qad danaw ilaykum liqitalikum, alhali sun kusanto zuwa gare ku domin su yaƙe ku, wa danawtum ilaihim liqitalihim, kuma kun kusance su domin ku yaƙe su, faqtaraba ba'dukum min ba'd, sashin ku ya zamto ya kusanci sashi, to fala tuwalluhum al-adbar, a daidai wannan lokacin kar ku juya musu baya a guje. Akan ce wallahu dubrahu idan hazama, akan ya juya bashi baya idan ya ji tsoro ya gudu. Lafazin at-tawalli shine al-iradu ba'da al-iqbal, juya baya bayan fuskantowa. Bayan ka fuskanto ka tunkare abokin gaba kuma sai ka juya baya a guje. To wannan shine ma'anan at-tawalli. Asalin lafazin ad-dubur shine akhiru shay wa khalfuhu, ƙarshen abu bayan abu shine dubur, ƙarshen abu. Duddul qubul kenan, kishiyar al-qubul shine gaban abu. Ai fala tafirru minhum, abin da ake nufi kada ku gudu, kada ku yi gudu saboda su. Wa tu'tuhum zuhurakum firaran minhum, ku gudu ku ba su baya kuna masu ƙoƙarin guje musu. Fatanhazimu anhum, ku guje su. Walakin ithbutu liqitalihim, abin da ake buƙata gare ku, ku dage ku tabbata domin yakar su. Anan muna fahimtar cewa wannan hanin ya ƙunshi umarni da tabbatuwa da kuma musabara. Duk da ba a ce ku tsaya ku kafe ku dage, amma hanin kawai ya ƙunshi wannan. Tunda aka ce kada ku juya musu baya, to me ake nufi? Ku tsaya ku dage, ku tsaya ku jajirce, ku yi haƙuri. In kuna jin raɗaɗi su ma suna ji. An gane wannan? Kamar abin da Allah ya faɗa ne a can gaba aya ta 45, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu, ya ku masu imani, idan kuka haɗu da wata tawaga ta kafirai kuna yaƙar su, to ku tabbata. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa domin ku rabauta. To nan ma da aka ce fala tuwalluhumul adbar, to kamar ana cewa ku dage ne, ku tabbatu, ku kahu, ku yi haƙuri, ku jure har zuwa lokacin da Allah zai ba ku nasara. Sai ya ce wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Mala Abubakar Gumi Allah ya ji kansa tarhama ya ce wa man yuwallihim yawma idhin, duk wanda ya juya musu baya a wannan rana, ay yawma liqa'ihim, a ranar haɗuwa da su kafirai, ya juya musu duburahu, ya juya wa kafirai baya yana mai gudu, illa mutaharrifan ay mun'atifan, in dai ba wanda yake mai karkata ba ne liqitalin saboda dubaran yaki, bi an yuriyahum al-farra makidatan wa huwa yuridu al-karra, kamar ya nuna wa kafirai ya gudu saboda dubarar yaki, shi kuma yana nufin ja da baya irin na rago. An gane wannan? Ya nuna musu kamar ya gudu, su fahimci kai sun gudu, ashe ba guduwa ba ne, ja da baya ne irin na rago. An gane? Sai ya zama kamar ya gudu, sai sun saki jiki kawai sai ga sun ya dawo, ko a ga sun dawo sun kawo farmaki. To wannan dawowar da za su yi bayan sun gudu za ta tarwatsa kafiran kuma za ta tsorata su. To in dan wannan ne ka gudu ba laifi, ka gudu dan ka dawo a matsayin wata dubara ta yaƙi, to shi ma wannan babu laifi. Ya ce au mutahayyizan ay mundamman, ko kuma mai ƙoƙarin tattaruwa ila fi'atin zuwa ga wata tawaga ta musulmi, ai jama'atin minal muslimin, wata jama'a ta musulmi da ka hango sun yi rauni, ka je ka gudu daga nan dan ka je ka ƙara musu ƙarfi. An gane? Yastanjidu biha, dan ya je ya taimaka musu, ya ƙara musu ƙarfi, ko kuma dan shi ya samu kariya da wannan, yana ga in shi kaɗai ne za su iya kashe shi, amma in ya gudu ya shiga cikin waccan jama'ar, an gane, zai samu tsira. An gane? Dan ya samu ƙarin ƙarfi da wannan jama'ar mai yawa, tunda in kai kaɗai ne kaga mutum huɗu mutum 10 a gabanka kai kaɗai, kaga ba za ka iya da su ba. To sai ka zabura ka shiga cikin jama'a ta musulmi mai yawa dan ku tunkare su da yawa.
Kaga wannan ai ba guduwa ba ne ba shi ma. To shi ba wannan babu laifi. To duk wanda gudun da ya ba ɗayan biyun nan ba ne, faqad ba'a ai raja'a, hakika ya koma bi ghadabin min Allah, da wani fushi daga Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa ita ce jahannama, wa bi'sal masir, cir da ita jahannama a matsayin me, a matsayin makoma, cir da jahannama a matsayin masir, makoma ga wanda yake kafiri. Kenan ya ce ar-raj'u abinna al-marji'u hiya tilka al-masir, ay abinna wa bi'sal masir, ay wa bi'sal marji'u hiya, cir da makoma a matsayin jahannama, a ce jahannama ita ce makomar mutum, to cir da wannan makomar. Yace wa hadha makhsusun bima idha lam yazid al-kuffara ala ad-dhi'f, ya ce wannan an keɓance shi ne, wato wannan ya keɓance, wato wannan makhsusun ne an keɓance shi ne bima idza lam yazid al-kuffara min ad-dhi'f, idan wato kafirai ba su karu akan lunkuwarsu ba. An gane ko? Domin a can gaba za a zo a yi bayani ayoyin gaba, idan kafirai din sun lillinka ku yawa, to wannan kuna iya guduwa. Hana gudun an keɓance shi ne ta yadda idan kafiran ba su lillinka ku ba. An gane, da an sa doka duk mutum ɗaya to ya tinkari mutum nawa, wato mutum in yakun minkum mi'atun, can gaba ayoyin suna gaba, idan akwai mutum 100 daga cikinku yaghlibu mi'ataini, ba wannan nake nema ba, a nan ne ayoyin suke a cikin wannan surar ne. Faɗin Allah ta'ala idan akwai mutum 20 daga cikin ku, in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'ataini, idan akwai mutum 20 daga cikin ku masu haƙuri za su rinjayi mutum 200. To mutum 20 da mutum 200, kowanne mutum ɗaya mutum nawa zai samu? Mutum 10. To aka ce in mutum 10 ne a gaban ka kar ka gudu, in ka gudu wannan ayar ta shafi ka, ka koma da azaba, wato abin nan faqad ba'a bi ghadabin min Allah, mutum ya koma da fushi daga Allah. In ka guji mutum 10 kafirai, kai kadai ka ishi mutum 10. Da haka in ka ga mutum 10 a gaban ka na kafiri ka lissafa ka ga su 10 ne, to in ka gudu to ka gudu da fushin Allah, ka tunkare su za ka yi galaba, in ka daure to za ka yi galaba a kansu, kafiri guda 10. To daga baya sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna minkum da'afa. To a yanzu Allah ya muku sassauci saboda Allah ya san cikin ku akwai masu rauni. To in yakun minkum mi'atun ko Sabira, ko akwai kalmar Sabira ana ban sani ba, ya galibu ayoyin suna cikin kaina amma kan nawa ya ɗauki zafi don naman ci. Ya galibu mi'atayn, in an samu mutum 100 daga cikin ku to za su rinjaye mutum nawa? 200. Yanzu mutum ɗaya zai fuskanci mutum nawa kenan? Mutum biyu. Wannan dama sai da Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, a yanzu Allah ya muku sassauci. Yanzu daga mutum 10 sai aka dawo mutum biyu. In mutum biyu ne a gabanka in ka gudu faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Amma idan mutum abin nan uku ne, in kana iya daurewa to ka daure, mai yiwa Allah ya baka galaba, mai yiwa ka yi shahada. Amma idan ka zuba shi nan babu laifi tunda sun wuce biyu. An gane ko? Na'am. Harijul mu'minina alal qital cikin surar ne aya ta nawa? 64. Yawwa, karanto kaɗan mu ji.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Al'ana khaffafa Allahu ankum.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000
Wato ga bayanin da malam yake ishara, bayanin da malam Gumi yake mana ishara zuwa gare shi a nan, inda yake cewa wato abin nan, wa hadha makhsusun bima idza lam yazid al-kuffar ala ad-di'fi. Wannan an keɓance shi ne wato a yanayin da kafirai ba su lillinka musulmin ba, ba su linka su ba. To yana ishara ne zuwa ga wayannan ayoyin da malam ya karanta. Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, harrijil mu'minina alal qital, ka zaburar da mu'mine zuwa ga yin yaki. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Idan an samu mutum 20 daga cikin ku masu haƙuri, to za su rinjayi mutum 200. Kowane mutum zai fuskanci mutum 10 kenan. Wa in yakum minkum mi'atun, in mutum 100 ne aka samu daga cikin ku, yaghlibu alfan, za su rinjayi mutum 1000 min alladhina kafaru, daga waɗanda suka kafirta, bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su mutane ne da ba sa fahimta. To sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, a yanzu Allah ya muku sassauci, wa alima anna fikum da'fa, saboda ya san cikin ku akwai masu rauni. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratu, idan an samu mutum 100 daga cikin ku masu haƙuri, yaghlibu mi'atayn, to za su rinjayi mutum 200. Kaga kowane mutum zai fuskanci mutum biyu kenan. Wa in yakum minkum alfun, idan mutum 1000 aka samu daga cikin ku, yaghlibu alfaini bi iznillah, to za su rinjayi mutum 2000 da izinin Allah, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To shine malam ya ce wannan dokar shine idan ba su lillinka ku ba, amma idan sun lillinka ku, ku kuna 1000, su suna 3000 ko 4000, in kuka jure din Allah zai iya ba ku nasara, amma in kuka gudu ba ku da laifi. Kamar da Khalid ibn al-Walid lokacin da aka tafi yaƙin Mu'ta, mutum 30,000 ne na musulmi, amma su waɗancan Rumawa mutum 200,000. Kaga sun lillinka su, mutum 30,000 da mutum 200,000, kaga sun linka su wajen su linki shida ko bakwai. To kaga haka suka gwabza, amma a haka a karan farko suka ta karkashe su. Wanda aka fara ba tuta shine abin nan Zaid bin Harisa, in an kashe shi Ja'far bin Abi Talib, in an kashe shi Abdullah bin Rawaha, amma duka sai da aka kashe su. Ƙarshe Abdullah bin Rawaha lokacin da aka sare shi ba wani na huɗu da manzo Allah ya nada, balantana ya kira shi ya ce ya zo ya karɓi tuta, sai ya kira kanansa, kanansa ya zo sai ya karɓi tuta a hannunsa, shi kuma sai ya faɗi ya mutu. To da kanan nasa yana riƙe da tutar dai har lokacin tsaye da yaƙi yayi, in dare yayi ana tsaye da yaƙi, sai kuma gobe sai a ci gaba. To shi da ya shawarci sauran sahabbai ce to a samu wanda zai riƙe tutar nan, dan ni tafi ƙarfi na. Aka ce a'a ka riƙe ta, ya ce a'a a samu wani wanda zai riƙe tutar. Ana ta a tura wannan kai wani kai kamata kai can. Khalid ibn al-Walid sai ya ce ana laha, kai a kawo ta. Kai baka da Allah baka ji gashin cikin ka ya tashi ba. Yace ana laha, a kawo ta. Aka miƙa masa tutar. To haka da safe aka fara yaƙi, ya fasa cikin arna. Yace sai da ya karya takobi tara da hannunsa. Ya sara sai takobin ya daddare ya karire, yadda ya ɗauki wani takobi tara. Hannu ɗaya na riƙe da tuta, hannu ɗaya na riƙe da takobi. Domin in ana yaƙi mai tuta shi ake hari. Dan ana ganin in an kashe shi tutan ta faɗi to wannan alamu ne na nasara. Duk inda tuta take nan ake kawo farmaki. To da aka yi wannan yaƙin aka yi bala'an bala'an hasana, da dare ya sake yi kuma, to shine ya ce yanzu fa dole sai an hada da dubara, dan suna da yawan da ba za mu iya da su, mutum 100 200,000, dole sai an hada da dubara. Yace yanzu dubara da za mu yi, a tafi mutane a samu mutum kamar mutum 100 ko 200 su tafi can cikin duhu ba a gansu ba, sai sun yi nisa sai su kunno wuta sai su taho, a ga dawowarsu, amma kar a ga tafiyarsu, sai dai a ga dawowarsu. To in aka ga dawowarsu riƙe da wuta sai a yi tsammanin musulmi sun samu ƙarin sojoji, kaga wannan zai sa kafiran tsoro. To haka aka yi. Daman da aka zo za a yi yaƙin, a ranar da ya ɗauki tutar ya juya ya canza fasalin yaƙin, na dama ta koma hagu, hagu ta koma dama, gaba ta koma baya, baya ta koma gaba. Wannan ya rikita su, suna ganin musulmin nan fa anya ba su samu ƙari ba, saboda inda suke gani da sun gaba nan ba haka abin yake ba. To da aka dawo rana ta biyu ne aka yi wannan wuta din, suka gani sai suka gudu su kafira. Sai musulmi sun samu ƙarin sojoji.
Dama mu suna yan kaɗan ma ya muka ƙare, balantana sun samu ƙarin soja. To shi ne shi kuma sai ya janye daga filin yaƙin, sai ya dawo Madina. To da ya dawo har an samu wasu suna ya farrar, ya far, ana ai sun gudu, sun gudu. Amma manzo Allah ya ce ya karrar za ku ce, sun dawo ne dan su koma su kai farmaki. Wannan ba guduwa sunan shi ba, saboda sun lillinka su yawa, sun lillinka su. To irin wannan in ka gudo ka janye saboda sun lillinka ku, to wannan babu laifi akan wannan. An gane wannan? Amma idan ya zama ba su fi ku yawa ko kuma yawan ku ɗaya ko kuma yawan nasu kawai ba zai wuce linkin ku ba, to wannan duk wanda ya gudu kamar da Allah ta'ala ya faɗa, to faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ya ce man yuwallihim yawma idhin dubrahu, ay wa man yuwalli al-kuffara dhahrahu fi dhalika al-waqt. Duk wanda ya juya wa kafirai bayansa a wannan lokaci, ya juya musu baya. Aka yi ta'abiri da lafazin tauliya, tauliyatu dubur, a lokacin da za a yi wa idi akan ɗaiɗaiku. Haka kuma aka yi amfani da wannan lafazin a lokacin da za a ambaci wa idi akan jama'ar gaba ɗaya. Aka yi amfani da kalmar dubur, wannan wa man yuwallihi yawma idhin duburahu. Can kuma a baya an ce fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya a lokacin da ake faɗar abin cikin jam'i. To yanzu ma da aka zo ana faɗa akan ɗaiɗaiku, can an faɗa akan jama'a da yawa. Duk wanda wannan fala tuwalluhum, kar ku juya musu, fala tuwalluhum adbar, kar ku juya musu baya. Kaga wannan da gaba ɗaya taron ake, ma'ana ku taron duka kar ku juya baya ku gudu. To kuma da aka dawo ana magana da ɗaiɗaiku, wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu, shi ma dai sai aka yi amfani da kalmar dubur ɗin, ba a yi amfani da kalmar zaharahu ba, sai aka ce dubur. Suka ce wannan an yi haka li ta'kidi hurmatul jarimatul firar, dan a tabbatar da haramcin wannan laifi na gudu min az-zahafi daga filin yaki, wa kaunil fard fi hakal jama'a, da kuma nuna gudun jama'a ko kuma gudun mutum ɗaya duka ɗaya yake da gudun jama'a. Kamar yadda jama'a in suka gudu sun yi laifi, to haka mutum ɗaya ma in ya gudu mai ya yi laifi. Sannan aka karkace daga ambatan lafazin zuhur, ba a ce wa man yuwallihim yawma idhin zaharahu, sai aka ce duburahu. Me yasa? Dan a nuna munin, kamar gashi can tubur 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 yana gudu, ba a ce zahar ba, sai aka ce dubur, saboda ya fi muni. Mutumin da ya juya baya a guje, tubur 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 tubur, kaga ba kyan, kamar ana son a munana ma yanayin gudun. Ba a ce wa man yuwallihim yawma idhin zahrahu ba, sai aka ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, kamar ga ce ya gudu tubur tubur yana gudu, ba kyan gani, dan a munana yanayin gudun. Shi yasa aka zabi a yi amfani da kalmar duburahu maimakon zahrahu. To duk wanda ya juya musu baya a wannan rana, illa mutaharrifan liqitali, illa mutaharrifan, in banda mutaharrifan liqitali. Lafazin mutaharrif ay ma'ilan li ajli alqital, wanda yake ya karkata ne da nufin yaƙi, la ma'ilan hazima, ba wai ya karkata ba ne yana mai guduwa a matsayin ya tsorata ya gudu. A'a, yayi gudu ne bi an yuriyahumul farra makida, ya nuna musu kamar ya gudu saboda makida, wa huwa yuridul karra, alhali shi yana nufin ya dawo, irin ja da baya na rago. Domin asalin kalmar harafa kalma ce wadda ta dullu alal udul, tana nuni zuwa ga karkata, al-inhiraf wal inhirafi ala shay'i, da kuma karkacewa daga barin abu. Ai illa man yuwallihim dhahrahu, sai fa kadai wanda ya juya musu baya, fa yanatifu wa yanharifu an ittijahihi, yayi kamar ya ba su baya, da yana fuskantar su yanzu kuma ya koma, ya zama yayi haka li yaqta aduwahu wa yuhimahu makidatan lahu wa makaran bihi annahu qad farra minhu. Yayi hakan ne a matsayin dubarar yaki, dan ya nuna wa, ya sa ma makiyinsa wahami a matsayin dubarar yaƙi cewa ya gudu, wa khafa, ya nuna masa kamar yayi tsoro, wani hazama ya gudu, summa yakirru alai, sannan kuma sai ya sake kawo masa farmaki. Fa yakunu zalika amkana lahu fi qitali, kuma wannan zai bashi tamkini, damar cin nasara a wajen yaƙi. Wannan shi zai bashi damar ya samu galaba akan abokin gaba. In irin wannan gudun ne, fala ba'asa, babu laifi. Aw mutahayyizan ila fi'a, ko kuma wanda yake mutahayyiz ne ila fi'a, ay mundamman ila jama'a, wanda yake ya tafi dan ya tattaru zuwa ga wata jama'a ta musulmi. Domin asalin kalmar hauzu ya dullu ala al-jam'i wat tajammu, tana nuni zuwa ga taruwa.
Ai sai zama ma'anansa au illa man yuwallihim zahrahu, sai fa kadai wanda ya juya musu baya, da ya tanaha ila hayyizi jama'atin ukhra, dan ya je wato ya guji wata jama'a, ya je ya haɗi da wata jama'a ta musulmi. Yuridu al-audata ila al-qitali, da nufin dawowa zuwa ga yaƙi, fa ya'udu ma'ahum fa yu'awinuhum, sai dawo tare da wannan jama'a ta musulmai da ya gudu ya shiga cikin su, ya karfafe su, ya taimake su, dan wannan da ya gudu, fa yajuzu lahu zalik, shi ba wannan ya halatta. Wa'annan halaye guda biyu ya halatta. Ya juya baya a matsayin dubarar yaƙi dan ya dawo ya kawo farmaki, ko kuma a'a ya ga nan sun yi rauni, ko kuma shi kaɗai ne kuma sun yi masa yawa, sai ya gudu don ya shiga cikin jama'a mai yawa da zai kama masu ko su kama masa su yi ƙarfi don su dawo su yaƙi kafuran. To wannan babu laifi. Amma duk wanda ya zanto gudun da ya yi ba irin wannan ba ne, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to haƙiƙa ya koma da wani fushi daga Allah subhanahu wata'ala. Lafazin ba'a ma'anahu raja'a wa sarafa, ma'ana ya koma, ya wato wansarafa, wato ya tafi ya koma. Wala yuqalu ba'a illa mawsulan imma bi khairin wa imma bi shar. Sai dai kalmar ba'a ba'a fadar ta face an sadar da ita ko da alkhairi ko da sharri. Ba'a bi khairin ko ba'a bi sharri, in aka kawo ta sai an sadar da ita da abu na alkhairi ko sharri. Asalin kalmar bau'u ya dullu ala ruju'i ila shay, ar-ruju'u ila shay, komawa zuwa ga wani abu, ka koma zuwa ga wani abu. Shi yasa tuba ma ake kiransa da wannan, ake kiransa da wannan. Dan haka duk wanda ya guji kafirai a wannan rana ba ɗaya daga cikin wannan salo guda biyu ba, to faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya koma da wani hushi daga Allah. Ay wa man wallahu ad-dubra ba'da az-zahfi liqitali, duk wanda ya juya wa kafirai baya bayan an haɗu a filin yaƙi munhaziman, yana mai tsorata, bi ghairi niyyati ihda al-khallatayn allatayn abaha Allah at-tawliyata bihima, in dai ba komawa bace ta ɗaya daga cikin waɗancan halaye guda biyu da aka halatta juyawa saboda su, faqad raja'a bi ghadabin min Allah azza wa jalla. To wannan juyawar da yayi ya koma ne da hushi daga Allah. An gane wannan? Yana juyawa to ya koma da hushin Allah. Sai zama a cikin wannan akwai raddi ga masu aqida ta jahmiya, akwai raddi ga masu aqidar jahmiya, kai hadda aqidar ash'ariyya, maturidiyya da suke koyi da su, wanda suke inkarin sifatul af'al, inkarin sifatul af'al. Domin hushi sifa ce daga cikin sifatul af'al, kakan yi shi ne a lokacin da abin yin hushin ya samu. Kafin kai gudu Allah bai baya hushi da kai, amma a lokacin da kai gudun sai ya yi mai, sai ya hushi da kai. To sai su ce su ba su yarda da irin wannan sifa ba, a ce Allah ya yi abu bayan kuma da ba bai yi shi ba, a ce kuma yanzu ya yi shi, ya yi fushi da su bayan sun yi gudu. To su ba sa yarda da wannan. In suka zo sai su fassara shi da mai hukuba. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ma'ana ya koma da wata azaba daga Allah, Allah zai kama shi masa ukuba. Sai su yi tawilin sa da wannan ma'anar ko wata ma'ana makamanciyar wannan, saboda suna ganin wannan sifa wadda take faruwa to tana faruwa ne daga abin da yake fararre. Sifatul hadisa, sifofi wanda suke faruwa to ba sa kasancewa sai tare da wanda shi ma fararre ne. Da haka su a wani asali da su suka assala shi, asali su ne fa suka assala asalin cewa duk wata sifa mai faruwa to tana faruwa ne daga abin da shi ma fararre ne. Wannan asalin babu shi a Qur'ani ko sunna, su suka assala shi kuma sai suka gina hukunci a kansa. To tunda wannan asalin mun gamsu da shi a hankalce, to duk wata sifa mai faruwa daga Allah ba za mu yadda cewa wannan sifar ba za mu jingina wa Allah wannan sifar ba. Dan idan muka jingina masa ita to kamar mun ce shi ma Allah fararre ne. Da haka dole mu yi tawilin wannan sifar. Kaga wannan sabawa maganar Allah ne. Shi Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin, kai kuma ka zo ka ce azaba ko ka faɗi wani abu wanda ba wannan ba. A antum a'lamu amillah, ko kuka sani ko Allah, ko kuka fi sani ko Allah ya fi ku sani. Haka Allah yana fushi, Allah yana yarda, Allah yana so, Allah yana rahama. Sifatul af'al wannan duka tabbatattu ne ga Allah subhanahu wataala, Ana tabbatar masa da su ba tare da tawili ba. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Za mu ji wannan karatun insha Allah a cikin karatun Aqidatul Wasitiyya. Ibn Taymiyyah zai zo ya mana bayani filla filla tare da sharhin Malam Usaimin akan wannan in Allah ya yarda. Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa ita ce jahannam. Ai wa ma'awahu ai masiruhu wa maqamuhu, makomarsa mazauninsa shine jahannam. Al-ma'wa masdar ne na awa, akan ce awa ila kaza, ai in damma ilai, ya tattara zuwa ga abu. Ya awi mudari'i kenan, yana tattara, awiyan wa ma'wan, wannan masdar ne. Asalin sa at-tajammu'u shine taruwa. Ai wa masiruhu alladhi yasiru ilayhi yawm al-qiyamah, makomarsa da zai koma zuwa gare ta ranar gobe kiyama. Wa munqalibuhu, makomarsa, wa maqarruhu, matabbatarsa, naru jahannam, tace wutar jahannam. Ka ce dai wanda ya gudu daga filin yaƙi ya gudu ne dan ya tattara zuwa ga wani gurin da zai samu aminci, ba haka ba ne? Hallaka ya gani ana yaƙi, ya ji tsoron za a kashe shi, sai ya gudu dan ya je ya samu mafaka, sai ya gudu dan ya je ya samu wani guri da zai samu aminci ya kare rayuwarsa. To sai aka yi masa uquba akan wannan gudun da yayi ta hanyar mayar da aƙibar al'amuransa shine zai koma gidan hallaka wanda zai dawoma a ciki har abada, shine gidan wato wannan jahannama. Kamar ya gudu ne daga zafin rana sai ya koma cikin mai cikin wuta. Misali, zafin rana ya dame shi sai ya rugu a guje sai ya fada cikin murhu. Kaga me aka yi cikin wannan? Sai ya fada cikin gurin nan da ake gasa biredi. Ko kuma alal misali ya rugo da gudu saboda zafin rana sai ya fada cikin raman can na gidan wuta da yake ciro, wanda ya je ya taba gani shi, ya taba gani shi, wani rami ne wuta saboda tsananin azaba har wani kalan bula-bula take. Kai dai ka san duk abin da aka jefa kiftawar ido ya ƙone. To ka gurugo saboda zafin rana sai ka je ka fada cikin wannan, mai kai kenan. To kamar haka ne, ya guji filin yaƙi don jin tsoron azabar kisa, to sai aka ce makomarsa ita ce jahannama. An gane ko? To da gudu da yaƙi da wahalar yaƙi da wahalar jahannama, wanne ya fi tsanani? Wahalar jahannama ta fi tsanani. Shi yasa lokacin da kafirai suka ce wa ƴan uwansu la tanfiru fil harri, la tunfiru fil har, kar ku fita yaƙi cikin zafi. Me Allah ya ce? Qul naru jahannama ashaddu harra. Ka ce musu wutar jahannama ai ta fi zafi. Shi yasa Allah ya ce wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir, cir da ita a matsayin makoma. Aw wa bi'sal mawdi'u alladhi yasiru ilayhi, cir da matsayin wannan guri da zai koma zuwa gare shi. Sai zama a cikin wannan akwai nuna haramcin guduwa daga filin yaƙi. Haramun ne ana yaƙi mutum ya gudu, yana daga cikin kaba'ir, manya-manyan zunubai. Domin daga cikin illolinsa yana sanyaya gwiwar mai sauran mayaka, yana sanyaya gwiwar sauran musulmi da suke tare da suke yaƙi tare da da an ga wasu can sun ruga a guje, to sauran ma ko da sun tsaya jikinsu zai gwiwansu za ta yi sanyi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Abdullahi bin Ubay bin Salul da yake ƙwararre ne a wajen iya munafurci, a yaƙin Uhud sai yayi irin wannan. Aka zo manzo Allah ya tambayi shawaran sahabbai, ya kuke ganin za a yi, mu fita yaƙin nan ko mu jira su shigo nan Madina su tardo mu nan, in ya so mu yaƙe su a bakin ƙofofin Madina, mata su riga jifa su da taɓari da duwatsu. Wasu suka ba da shawarar mu fita, musamman wanda ba su je yaƙin Badar ba, matasan cikin su suka ba da ƙarfin a fita. Shi kansa manzon Allah baya son a fita saboda yayi mafarki, cikin mafarkin ya ga wasu abubuwa da suka tsorata shi. Amma da suka ba da ƙarfin a fita, sai manzon Allah ya shiga gida ya ɗauro ɗamarar yaƙi. Abdullah bin Ubay bin Salul shi ma yana da ra'ayin kar a fita, amma saboda tsoro, shi baya son a fita saboda tsoro, su baya son a shigo nan dan a yi nasara akan musulmi. To da aka bi shawaran sauran sahabbai da suke da buƙatar a fita, Abdullah bin Ubay bai ce komai ba. Manzo Allah ya fito, aka fita yaƙi. Shi yana tare da mutum 300 mabiyansa munafikai ƴan uwansa, saboda shi aka so a naɗa shugaban Madina, sarkin Madina kafin zuwa manzo Allah. Ana ta shirin za a naɗa shi, sai manzo Allah ya hijira, sai aka fasa, saboda manzo Allah yanzu shine shugaban Madina. Wannan sai ya sa masa bakin ciki. Kaga wannan giyar mulki kenan, da san mulki inda yake kai mutum. So sai ya kule manzo Allah a zuciya. To sai ga in bai musulunta ba za a mu'amalce shi mu'amala irin ta kafirai.
To gare ya musulunta a fatar baki, amma a zuci ya riƙe kafircin a zuciyarsa, ya yi amfani da wannan damar don ya riƙe yi wa musulunci zagon ƙasa ta yadda za a rushe musulunci, shi kuma ya samu matsayin da yake da buƙata. Yana da mabiya. Aka fita yaƙi tare da shi, sai da aka zo ga musulmi ga kafirai an haɗu, kamar yadda Allah ya bayani, wa'annan sun ga wa'annan, wa'annan sun ga wa'annan. Sai ya juyo ya dawo tare da mutum 300. Suka ce law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Duka rundunan ta musulmi mutum 1000 ne, mutum 1000. Sai ya dawo da mutum 300, saura mutum nawa? Mutum 700. Wannan kaga zai iya tsorata musulmi. Shi yasa har aka samu wasu kabilu guda biyu suka tsorata su ma, har sun yi niyyar su dawo, amma dai Allah ya tabbatar da su. Allah ya tabbatar da su, suka yi sa'a ba su dawo ba, suka bi shi, aka je aka yi yaƙi. To me yasa ya dawo da mutum 300 kuma bai ki fita ba? Ai kamata yi tun daga Madina ya ce ba zai fito ba, tunda ba a bi shawarar mu ba, mu ba za mu fita ba. Amma sai da aka fito, da aka fitan ma yana da damar ya koma tun ana bisa hanya kafin a isa inda kafiran suke. Duk bai koma ba sai da kafirai suka ga musulmi, musulmai suka ga kafirai, kowa ya ga wani, sannan ya koma da mutum 300. To kaga yayi hakan ne dan ya sanyaya gwiwar musulmi, ya sanyaya gwiwar su, ko da sun yi yaƙin, su yi yaƙin cikin sanyin gwiwa. To shi yasa aka hana guduwa a filin yaƙi, dan yana kashewa sauran mayaka gwiwa. Shi yasa a lokacin da yaƙin Uhud ya kacame, an samu waɗanda suka gudu daga cikin sahabbai. Sai Allah subhanahu wataala ya aibata musu akan wannan, ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurur rahim. Ce lalle wa'annan da suka juye baya a guje a ranar haduwar jama'un nan guda biyu, to kadai shedan ne ya zamar da su saboda wani sashi na abin da suka aikata, laifin da suka aikata na sauka daga kan dutsen nan da suka yi ba tare da izinin manzon Allah ba. Amma duk da sun gudu a filin yaƙi sun aikata babban laifi, wa laqad afa Allahu anhu, hakika Allah ya yafe musu, inna Allaha ghafurun halim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan haƙuri. Sai Allah ya ce ya yafe musu, amma abin da suka aikata babban laifi ne. A hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ijtanibu sab'al mubiqat, ku guji wasu abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. Qalu ya rasulullah wa ma hunna, suka ce ya manzon Allah menene wa'annan abubuwa guda bakwai? Qala, sai ya ce ashirku billah, na farko shirka da Allah, was-sihru, da kuma sihiri, wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kuma kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi, wa aklur riba, da kuma cin riba, wa aklu malil yatim, da kuma cin dukiyar maraya, wa tawalli yawm az-zahf, da kuma juya baya a ranar yaƙi bayan an haɗu ka juya baya a guje, wa qadhful muhsanati al-mu'minati al-ghafilat, da kuma yi wa katangaggun mata, muminan mata, gafalallun mata wanda ba sa ma tunanin aikata alfasha, sannan ka kalli irin su ka yi musu ƙazafin zina. To wannan suna daga cikin zunubai guda bakwai masu hallakarwa. Ba su kaɗai ba ne, amma wa'annan wato suna daga cikin manya-manyan zunubai guda bakwai wanda suke hallakarwa. Kaga daga ciki akwai mai guduwa daga filin yaƙi, babban laifi ne wannan, baya halatta sai fa idan kafiran sun lillinka ku, kamar yadda bayani zai zo nan gaba insha Allah. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi aya ta 17 insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.